Mu zo nan gabanka mai maka minna saboda wannan nasara da Allah ya bamu ta kasancewa Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara a wannan lokaci yanzu. Mai girma Sarki Yaƙi Mai Buhu Gumi, muna Allah godiya da ya gwada mana wannan rana mai albarka, mai ɗimbin tarihi, wacce wannan bawan Allah ya samu nasara akan mutane da aka yi takara da su. Kamar da kowa ya sani, wannan ƙungiya ce ta tsaro da take wakiltar dukkan sassa na Najeriya gaba ɗaya. Sannan mu nan yanzu, kamar da mai girma Beho ya sani, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Rabiu Ba Maru na wannan yanki, shine shugaba a wanga yanki yanzu, wanda shi ne muka samu waya daga ainihin shugaban can na ƙasa gaba ɗaya, Ibe Kaftin Bakori, ya kira DCG ɗin shi na nan mai wakiltar North West akan dama tahiyar da ake sansan da ita, kuma tun can fil azal suna goyon bayanta. Shi suka wakilta mu, suka ce mu zo mai girma gwamna murna ta wannan cin zaɓe da yi, kayan su samu dama su shigo Zamfara su yi zama na musamman da mai girma gwamna. Wannan shine a taƙaice abin da ya kama nan gurin. Ko muna mai girma gwamna addu'a, ya Allah, wanga mulki da ya bashi ƙarƙashin jagoranci mutane da dama, ƙarƙashin takara da ya yi da manyan-manyan gwamnoni guda huɗu, amma Allah ba shi nasara a kansu. To muna so ya sani ba ƙarfin shi ba ne, iyawar Allah ce. Don haka nan muna Allah godiya da ya bashi wannan dama ta wannan jagoranta wannan jiha ta mai albarka, jihar Zamfara. Kuma muna fatan Mai Buhu Gumi, ƙarƙashin jagorancin ku da girman da Allah ya ba ku cikin wannan fati, muna fata ku zama mishi ku zama jagora, ku zama gwamnan jagora, ku zama mishi garkuwa ta musamman domin bayan Allah su ji daɗin tahe shi. Kamar da muka sani, bayan Allah da ke rayu a cikin jihar Zamfara, kowa san da ke cikin Zamfara. To muna fata wa gaban Allah da ka kawo mana shi ya zama shi ne ƙarshen komai a cikin jihar Zamfara. Bayan haka nan, kowa san cewa Dauda Lawal Dare mutum ne bawan Allah kuma haziki mai ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, cikin ilimin da Allah ba Dauda, yayi amfani da shi, yayi amfani da shi, yayi amfani da shi matuƙa wajen raya jihar Zamfara. Sai kamar da muke fata cewa wannan gwamnati da Allah ya bamu, muna nan da shi insha Allah har ne shekara 8 masu zuwa, insha Allah ta'ala. Don haka nan magana jawabi na ƙarshe shine yanzu abin da muke, abin da ya kamata, abin da su shugaban suka kaddama mana, sun ce dole ne sai mun zo gurin Sarkin Yaƙin Gumi, shi zai ba mu wakili ko shi zai ba mu jagora wanda zai kai mu har wajen mai girma gwamna, mu je mu yi mai murna akan wannan nasara da Allah ya bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin jihar Zamfara wanda ya kai ga Mai Buhu Gumi. Bijilanti ta jihar Zamfara, kowa ya sani mun yi shekaru sama da 20 muna azumi. Kuma mun tsaya mu nan saboda ƙungiyarmu ta ƙasa ce, ba wai ta local government ba ko kuma ta jiha. Kowa ya sani ƙungiyarmu ta Najeriya ce. Duk wanda zai shiga bijilanti da uniform ɗine da ID card ɗine, in kaga iri ne jihar Zamfara, sai kaga iri ne Akwa Ibom. To saboda haka kuma ina ƙara jawo hankalin shugabanmu cewa da shi Mai Buhu Gumi ya ebe magana jita-jita. Duk wanda ya zo ya ce shi ɗan bijilanti ne, to ya tambaye shi ya san ni ko kuma ya san ƙungiyar bijilanti ƙarƙashin jagorancin mu. Don akwai masu tuwa suna ƙaryayyaki suna cewa su kwamandodi ne na bijilanti ne jihar Zamfara. Mun sani. To yanzu ya ganin ba idanu nai, kuma ba tun yanzu ba, ya ga ƙananan hukumomin da mun ka zagaye. Kuma gashi nan ku zai yi magana kusa ga mai gidana. Akwai kuɗin da an ka bamu wanda mun kai zagayen ƙananan hukumomi, mai gida. Ni ka ɗaukar nauyin kaina da na yarana, muna bin Dauda har Allah ya kai mu ga nasara. Kuma wallahi nake gaya muku, na yi saboda Mai Buhu Gumi. Saboda haka ba wai ni kaina ba, duk ɗan bijilanti da jihar Zamfara ya samu Mai Buhu Gumi ido.
Abinda muka so, duk nasarar da Dauda zai samu, a samu tare da mu. Duk nasarar da Dauda zai samu jihar Zamfara, to a samu tare da mu. Saboda wallahi kowa ya sani, ba ku da ka shiga daji ba, ko sabiliyan mai horhoron kaya ya san da wallahi barawo bai tsoron soja, bai tsoron ɗan sanda, amma yana tsoron ɗan bijilanti. Idan Mai Buhu ya jagorance mu ga Dauda, an samu cikin tahiya daji, ina muku alƙawali, na rance da Allah, cikin kwana 100 ɗin da Dauda zai rubuta, wallahi ba sauran ɓarawo jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Mu ba. Saboda haka, kamar jawabin da shi mai girma gwamna ya yi jiya, cewa shi yanzu mutanen Zamfara babu wanda ba nashi ba. To kuma 'yan bijilanti, ku buɗe huskokinku ga mutanen da ba ku yi tare da su ba, ku yadda su yi maku addu'an nasara, don addu'an maƙiyi karɓaɓɓa ce. Kada wani ya taso ma ka ce ai ban mai harkar gada kai ba, barka da arzikin me za ka yi min? To ba a haka nan. Sadda duk mutum ya tunkare ka, sai ya yi ma addu'a, shi ko addu'a ta karɓaɓɓa ce. Saboda haka nake fatar ku saki huskarku da zuciyarku ga kowane mutum, ya zan ƙasa gaman ta dunkule, kan mu ce mu rama abin da an kai mana, ba mu iyawa, ba mu iyawa, ba mu iya ramuwar gayya, amma mu wa junanmu nasiha, wanda duk ya bida a gaisa da shi, a gaisa da shi. To in mun yi haka, Allah zai taimake mu. Sannan yadda kun san kuna addu'a ga sallolin nan, to a riƙe su don Allah ya riƙe muna nasarar gada Allah ya ba mu. Don in ka samu nasara sai ka riƙe. Shi ɗan uwan ɗayan da bai riƙe nasara ta ba ta kubce, kun ga da an kwashi. To saboda haka muna fatar Allah shi taimaki Dauda ya riƙe nasarar gada Allah ya bashi, da mu da a tare da shi da ku, kowa nasara ta ta. Babu wasu manyan tahiya Zamfara bayan talaka. An ba su 10,000, an ba mace turmi biyu kuma ta da taliya, kuma ta kaɗa ma Dauda. To kaga ba mu da wasu mutane a nan Zamfara wanda ya yi waɗanda na ba mu kuri'a. Saboda haka muna yi muku godiya da fata alheri. Duk wanda Allah ya halitta cikin wagga jiha, Allah ya ba shi zaman lahiya. Allah ya ba mu zaman lahiya. Game da maganar da ciyaman ya yi cewa in haɗa ku da Dauda, da Allah ya sa yana gari ya yi tahiya yanzu, da yanzu in mun tashi da nan da mu da kudu can mun kai, amma ya yi tahiya. In ya dawo ne magana da shi ya kuɗi lokaci, sai a koma saka uniform mu tasan mu gida ne. To na gode, na gode, na gode. Don Allah a zuba mu zuciya ruwan sanyi, don aikin ga da Allah ya muna ba mu iya yi ne. Jiya na jo jawabin wani babba cikinsu, ya ce bambancin mu da su kamar ƙasa da sama, amma maimakon ya ce Allah ya yarda ya ba su, sai bai faɗi haka nan ba. Ya ce yana iya yin ramuwar gayya. To muna dibi yadda zai wa Allah ramuwar gayya. To na gode, na gode.